Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci mai albarka, barkanmu da watan azumi na Ramadana mai albarka, a tare da fatan Allah ya sa muna cikin wanda Allah yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka, amin. A yayin da malamai, manya-manyan malaman addinin Musulunci daban-daban suke ci gaba da magana a kan Dr. Idris Dutsen Tanshi sakamakon magana da ya ta rashin ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hatta kai ga kuma an ƙara samun wasu malamai wa'anda suke bin suka je har jihar Bauchi, garin da shi wannan malami yake, suke ba shi kariya game da maganganun da ya yi, wato suna goyon bayansa akan wannan magana da ya ta rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babban malamin addinin Musuluncin nan na jihar Kano, wato Sheikh Ibrahim Mai Ashafa, ya yi magana da babban murya a ga shi Dr. Idris Dutsen Tanshin da ragowar malaman da suka je suna ba shi kariya, inda ya tabbatar da cewa wa'annan malamai idan ba su tuba ba, in suka yi wasa, to fa ba su ma ba rahamar Allah gaba ɗaya. Annabi ba wasa ba ne ba, a yi taka tsantsan da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda insha Allahu za a ji yacce malamin addinin Musuluncin nan ya koro bayanai da jan hankali da jan kunne ga duk al'ummar musulmi game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da jawo ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Saboda ladabi tare da Annabi, ladabi abinda waɗansu yau Allah ya rufe ƙofar wannan ƙofar a gurinsu gaba ɗaya. Ba su san lamarin shugaba ba, ba su san ina ma me ake nufi ma ba su sani ba. A martaba ilimin da'irar shugaba da izinin da Allah ya ce a yi masa ladabi, li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sai ka ga waɗansu ba su san wannan ba. Wani abu ya faru a cikin damuwa, a cikin ruɗani, da wani fajiri, wani maƙiyin Allah ina wasu maganganu waɗanda su waɗannan maganganun ma babu dalilin ma yinsu, babu hanyar yinsu, babu wani dalili da zai sa ɗan adam yi su. Amma wanda ike da'awar zai sa goshinsa a gabas wai sallah, yanzu kishin tauhidi yake yi, yana faɗan waɗansu maganganu wanda mujarradin faɗarsu fita ne daga addinin Allah, wanda duk ik faɗi wannan har abada Allah ba zai yafe ba. Wanda duk ya fito ike so i bashi mafaka, har abada Allah ba zai yafe ba. Jin wannan magana kuma danja ce mai tashin hankali a gurin bayi bayi. Kiyaye wannan abu, harka ba wannan lamarin an fita daga lissafin da ake yi. Abin ya wuce lissafin ɗan adam. Sha'anin shugaban nan, abin nan da aka yi da aka faɗa, duk wanda yake tsammanin zai gan shi a cikin wayarsa, to kar ije layin da zai ga wannan abu. In kana tunanin za a same shi a can, to kan a buɗe ka goge gurin gaba ɗaya. Shine haƙƙin wannan, don kar wannan magana ta je ta zauna a zuciyarka, Allah ya ce kai ma muna ma ka shedi, ka kiyaye kanka. To wannan kwayarin da za a baka, ba ka da yadda za ka yi ka fita daga halara. Shi sa mutane ba su san manzon Allah ba. Kiyaye alfarmarsa ƙwarai. Wallahi tallahi akwai ƙalubale da yawa, akwai ƙalubale da yawa. Halara ce take wani irin girgiza mala, ana nufin wani abu. Shi sa in kaga irin wannan abin ya taho, to maza maza kai da ba kai kai ba, ba a nahiyar da kake aka yi abin ba, to ɗaucar bi kai ta istighfari, kai ta yi.
Ta neman tuba, ta neman afuwar Allah. Manzon Allah ba wasa ba ne. Manzon Allah ba wasa ba ne. Nan dai kuna kallon abin da mai ɗakinsa wacce aka tambaye ta, aka tambaye shi wa kake so, ya faɗi sunanta na Aisha. Amma da ta ji irin majajjawar da halara take yi akan kishin wannan annabin, ta ce to ni ba zan kuma ba, ni ba wata magana. Abin da ni nake yi shine kawai ina ganin ma a rabbaka illa huwa yusari'u fi hawaka. Ba a na fahimci ja da kai ba zai yiwu ba. A yi maka abu ko ɗan ƙanƙani ne ba zai yi samu ba a gurin bawa. Tsakaninsa da kai ya mutunta ka kurum. Iyakar abin da ake nufi da bayi kenan a kanka. Amma ɗan adam zai iya buɗe baki ya faɗi irin da abin da ransa yake so. Subhanallah. Allah mun tuba. Allah ka kiyaye mu. Muna neman taimakonka ya Rasulallah. Muna neman liɗufinka. Mun sani cewa ka faɗa mana cewa wa inna ma ana qasimun wallahu yu'di. Kai ne ka faɗa nassan da bakinka ya Rasulallah cewa da abin da Allah yake bayarwa a matsayinsa na Rabbu baya fita isauka a hannun kowa, ko ƙwayar zarra ce sai a hannuna. Ni nake bayarwa, ni nake hanawa. Diyarun liman fil khalqi yu'di wa yamna'u. Gidajen ka nan ne ake bayarwa, nan ake hanawa. Duk wanda ka ga dama ka bawa ya bayi, wanda baka bashi ba ya haɗu. Allah ba zai bawa kowa komai ba. Suka zo suka ce muna son Ubangiji, nuhibbu rabbana, muna son Ubangijinmu. Allah ya ce gaya musu ya Rasulallah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce ba ruwansa da ku, bai san ku ba, bai san ko suwaye ku ba. Abinda za ku yi ni za ku bi kawai. Idan kuka bi ni sai Ubangiji ya so. An ba ku bi ni ba Allah ba zai so ku ba. Idan ba ku bi ni ba Allah ba zai ba ku komai ba. Eh, wannan abun haka yake. Saboda haka shi isa da su waɗanda aka rayu da su suka san haka, sai su dinga bin matakai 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 don neman yardarsa. A ranar kwanan ɗakin Sayyida Aisha, sai ko ba ka da kuɗi ka je kai dako, su je su haɗo dukiya ai ta kaiwa, wane ne ya kawo wannan, wane ne ya kawo wannan. Ya ce suna yin haka ya taharrauna bi zalika mardata rasulillahi, neman yardarsa suke yi don su samu taimako. Ya taimake su ya ce ya yarda, shine suke ta kaiwa, suke ta kaiwa, suke ta kaiwa. Abin inda dukkan lissafa shi abin ya wuce nan. Billahi lazi ko za ka yi halwa ta shekara 1000 ka fito zuciyarka tana karanta maka shugaba, abin duk da ka karanta ya wuce nan gurin. Saboda haka mai ɗan adam yake nema, mai ɗan adam yake so, wani abu kake hankoro a kansa. Saboda haka wannan wata jarrabawa ce kurun. Muna roƙon Ubangiji ya tseratar da mu, ya tseratar da imaninmu, ya mana gafara, ya mana luɗufi, ya mana luɗufi. Zuwa gurinsa suke suna cewa abu kaza fa akwai tashin hankali. Allah yana gaya musu, su sun karanta suna yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amma waɗanda aka saukar da wannan ayar a cikin ɗuminta da zafinta shine ita ho ina cewa Sayyidina Anas, bala'in kiyama ne fa ya girgiza ni, don haka yanzu ba abin da zuciyata ta bani fatawa sai in taho gurinka. To ina ne kalbin salimi? To anan ake samun ta. Me kake so? Yace ai taron kiyama ne firgita ni. Alƙur'ani yana cewa za a sha wuya a filin kiyama, za a sha kaza, za a sha kaza. To tun da na tuna ka sai na taho, ni dai nan za ka taimaka mun, ka taimake ni ya Rasulallah, kar in gamu da wannan bala'i. Sai ya ce kad fa'altu, na yi ma. Da sai ya gaya masa ya ce ka san ni ai ban na taimako ko? Ya ce na yi. Sai ce to amma ranar taro ce fa, yau mai yaji ma'ukum liyawmul jam'i ce.
Sai ka gaya mun a inda za mu haɗu. A da gaske ni wannan abun gigita ne yake yi. A ina zan ganka don kai ne a ran nan ba a ganka ba rigima ba ta ƙare ba. Sai ce to a guri uku za ka samu, banda nan fa. Ya ce a ba za a wuce nan ba, zo gun ma'auni inda za a kafa ma'auni a auna mummuna da kyakkyawa, to zan zo gurin zan taimake ka. To banda nan fa, in za a hau siraɗi, idan an ce hau kan siraɗi, to dakata in zo tukunna, kaga za ka haye ko faɗawa za ka yi. To banda nan fa, ya ce ka jira na ƙofa aljanna. Ba mutanen wasa da suke ba kaɗan ba ne malam, amma kuma lokaci yana nan mai sauƙi ne abin, ba wai wata doguwar tafiya ba ce. Za a samu fasulu, za a gane komai, abin a fili yake wallahi. Wannan shugaba malam mutum yake yin wannan abin a tare da shi, ka faɗi wannan kalma kana jin sahabbai tsarkaka salihai managarta wanda su ne a sahun farko a ra'ilul awwal, sai na Abubakar da sai na Umaru. Zuwan wafar tamimin bai ba mu darasi ba. Sai na Abubakar ice ba fa zaɓen siyasa ba ne ba fa zaɓen jam'iyyar siyasa ba ce, zaɓe ne na taimakon addinin Allah. Ya Rasulallahi, ɗora musu a ƙarau ɗan Habisu. Ɗaya ice a ƙaƙawu ɗan Amru za ka sa musu ya zama shugabansu. Sai ga halara ta sauka. Kai ya na ji kuna magana haka yanzu, dama a gabansa za ku iya yanke hukunci, kai ka faɗi naka, kai ka faɗi naka. To kar ku kuma daga yau abin da isa an ta faɗa amalukum, zan rushe ku daga farkon ku zuwa ƙarshe, wa antum la tash'urun, kuma ba za ku gane na rusa ku ba sai kun zo za ku tarar ba komai. Kowa ya shiga hankalinsa, balle mu a wannan lokacin, balle mu a wannan lokacin, lokaci da icika da hayaki, icika da rudani, icika da abubuwa iri-iri mala. To mai kishin annabi, Allah yana kallon kowa, ina kallon motsin da za ka yi, ina kallon kawaicinka, ya kake yi wannan motsin, ya yadda ko bai yadda ba. To mu kiyaye alfarma annabi, mai ladabi, mai ladabi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk abin da mutum yayi wa annabi ko shari'a ta yadda a ciki ba ladabi, Allah ba zai yadda ba, Allah ba zai yadda ba. Abin duk da idamu shugaba, duk abin da idame shi, ko da'a ce Allah baya so yanzu, ballantana kuma haka. Allah ka kiyaye mu, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka tabbatar da mu khadiman manzan Allah, Allah ka tabbatar da mu a ƙofar annabi, Allah ka tabbatar da mu masu kwaraka, masu kwaɗayi, masu shauƙi zuwa da'irar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗanda suka kama hannunmu suka ja mu zuwa gare shi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk waɗanda suke taya wa kansu wato rashin ladabi ga annabi, Allah ya nesanta mu da su, Allah ka nesanta mu da su, Allah ka nesanta mu da su, Allah kar ka jarrabe mu da ganin su, alfarma sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara tsira da aminci, ka ƙara salati da aminci ga wannan annabi maɗaukaki. Ƙara salati, Shehu yana cewa ka yi salati ga annabi adida su ne adadin shekarun gaibarsa, Allah ka yi masa salati kamar haka. Saboda haka ma muna roƙon Allah ka ƙara ɗaukaka da tsira da aminci ga wannan shugaba maɗaukaki. Bukatun mu baki ɗaya na zahiri da na baɗini Allah ka biya mana, Allah ka taimake mu, Allah ka ƙara shauƙin mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Damuwar mu duka Allah ka tafiyar da ita, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya gare shi.
Alhamdulillahi, wannan shine bayanin a Sheikh Ibrahim Mai Ashafa, babban malamin addinin nan, addinin musuluncin nan na jihar Kano, wanda yi wannan magana da babban murya game da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi da ragowar malamai da suka je suna bashi, suka bi shi har garinsa jihar Bauchi suna bashi kariya. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya hane mu da zame ƙafa game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ka sa muna cikin na gaba-gaba a cikin waɗanda suke yi wa Annabi ladabi da biyayya da soyayya a gare shi. A ci gaba da zamowa da mu a tashar nan tamu ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.